Halaka. Ta tashi. Ta nufi Cana, Cana. Ta kai. Duk burga ce, ina saba mai jina.
Salamu alaikum.
Ke! Dakata. Ba sallama ake ba. Ashar ake zabgawa. Nurin waƙa. Ko kutuman bura ubanka. Abin da zaki ce kenan.
Kutuman bura ubanka boka.
Madalla, madalla. Shigo ta baya. Za ki taka, dakata. Ci gaba da tafiya. Ya isa, tsuguna a nan. Ta zo, ta zo. Fara ce. Daga ina?
Daga ƙwarya.
Ƙwarya? Na kusa da hayi kenan. To, to, to. Me ya faru?
Dama wani saurayi na ne.
Dakata. Na sa abin da yake tafe da ke. Hakuri zaki, ba za su halaka ki ba. Sai dai kawai daga baya akwai abin da zai faru da ke. Amma ci gaba da bayani, in ƙara sani sosai.
Dama muna soyayya da shi da bai da kuɗi, bana wani son shi, yanzu yayi kuɗi. Na je mu ci gaba da soyayya kuma ya ce bai so na.
Ya isa mana. Na lokacin duk muna ganin abin da ke faruwa.
Yanzu yayi kuɗi ya guje ni kuma ina so mu dawo soyayya ni da shi.
Na sani, amma ci gaba da bayani saboda kar ki ɗauka abin ba haka ba ne. Yi min bayani ga baki ɗaya cikakke. Sai in fahimta ko? Ina jin ki.
Da muna soyayya ni da shi bai da komai. Yanzu yayi kuɗi kuma na je mu ci gaba da soyayya ya ce bai so na. To ina so a dawo min da shi ne kamar da mu ci gaba da soyayya ni da shi, abin da ya faru kenan.
To, to, to. So yake ki mallake shi?
Eh.
Ku yi aure kenan.
Eh.
Ba damuwa.
Eh.
Za a yi. Yanzu ya yi kuɗi, yana aiki. A ina ne?
Yana aiki a ina?
A ina ake aiki yanzu?
A Abuja.
To, to, to. Shi ne wannan ko?
Ni ban ga komai ba.
A eh, na tuna. Ke ba aljana ba ce, ba za ki ga komai ba. Mu muke gani. Ka gani ko? Eh. To, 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 to. Alhamdulillahi. Baiwar Allah. Kina so ki mallake shi?
Eh, dan ni da ba ni son shi ma, yanzu ne nake son shi.
Kuma gaskiya binciken da na yi shine idan har baki mallake shi ba, za ki iya halaka, za ki mutu, ko ki zama cikakkiyar iska a gari, ki lalace. Sai ma ki koma shan giya baki wasa ba, in dai har baki aure shi ba. To amma abin da nake so shine, za ki iya abin da za a sa ki?
Eh, zan yi.
Kwanan ki nawa hanya?
Kwana na 3.
Kwana 3. To yanzu gashi dare yayi ko? Gefen magariba. Yamma ta yi. Ba damuwa.
Eh.
Za a yi, amma akwai sharadi. Duk abin da na saki za ki iya?
Eh, zan iya.
To dole za ki kwana a nan, saboda yamma ta yi, gefen magariba. Yanzu ma bacin kina kusa da ni, da aljanu sun tattake ki. Kin gane ko?
Eh.
Dole. In za ki kwana a gidana.
Kwana.
Kwana mana. Saboda tashi da aiki da kyau. Abin da nake so da ke shine akwai ɗaki a ciki da za ki shiga.
Eh.
Yana nan ɓangaren dama. Za ki cire duka kayanki. Akwai zani a ciki a rataye, akwai buta da botikin wanka. Za ki cire duka kayanki, ki sa zani, ki bacci da shi. Za a fara aiki cikin dare. Kin gane ko? Duk abin da kika ji a jikinki, kar ki ce komai. Aljanu ne. Tashi ki shiga. Tashi ki shiga da baya.
Baran ƙara zagi.
Babu zagi, zancen zagi ya ƙare. Kawai shiga daga baya. Da baya baya za ki shiga. Ki daura zanin fa. Kai, kutuma bura uba.
Fara ce. Na zan bari wannan ta wuce. Ai sai ta kwana a gidan nan. Aikin da ba zai yiwu ba. Ga gani ga samu. Kar ma Allah sa bata zo da ko sisi ba ma. Oho. Dakata da Allah. Ba sallama ake ba. Na shar zaki. Ki ce ku tuma bura uba kawai.
Kutuwan bura uba.
To to to. In shigo juya da baya ki shigo. Za ki taka maye, za ki taka maye. To tsuguna a nan. Barka da zuwa. Me ke tafe da ke?
Boka, ina tafe da matsala ce.
Me matsalar ki?
Boka, yaya ta ce ta auri mai kuɗi. Kuma ni duka cikin samarina babu mai kuɗin shi. Shine nike son kawai ka raba auren su ni ya aure ni.
A kashe shi ko kuwa? Tun sati 2 da ya wuce, cewa za ki zo akan hakan. In so ke za ki aure shi ko?
A raba auren sai ni in aure shi.
Ki kaddara kawai sun rabu. Abin da nake so ki kawo a nan shine, za ki kawo bayan kifi mai rai. Bayan kifi mai rai. Kina ji na ko? Sannan za ki kawo hanjin kiyashi da kitsan kada mai motsi. Kin gane ko? Abin da nake so ki kawo kenan. Idan kuma har ba za ki iya ba, to sai ki ba da kuɗi na siyo.
To ba damuwa, zan iya ba da kuɗin sai a siya.
To shi kenan. To amma da yake yanzu kina ganin yamma ta yi gefen magariba, dole za ki kwana a nan. Saboda aljanu a kan hanya da mayu. Kina ji ko? Saboda zan miki hayaki cikin dare ƙarfe 2, kin fahimta? Idan kuma ana wannan hayaki ba a son surutu ko magana. Za ki ji kamar ana dukan ki da itace, kar ki ce komai. Kina ji na ko? Ki shiga ɗakin hagu a cikin gidana, ki samu ki kwanta, ki bacci, akwai mayafi da zani. Za ki cire duka kayanki, sai ki lulluɓe. Kin gane ko? Tashi ki shiga.
Shiga ki haka.
Da baya za ki shiga. To, to, to. Tunda abin nema ya samu, bari mu tashi mu shiga.
Ana gafarta malam.
Ana gafarta malam kuma? Kai, ba malam ba ne, boka ne.
Ok, to boka. Wato na zo da wani al'amari ne. Ina so a tabbatar min da faruwar al'amarin.
Dakata mana, ina sane da shi. Abin da zai faru, na kwaje ne ko?
Na kwaja?
Ne mana.
A boka, ba wannan ba ne. Ila dai ba su faɗa ma daidai ba.
An gaya min fa, ina da sani. Dakata. Zai yiwu, to amma sai a sa aljani Bello ya kawo kawunan mutane guda 40, da aljana 'yar maraka za ta kawo guda bakwai. Za mu sa aljana 'yar maraka za ta kawo kawuna na jarirai guda bakwai. Da sauran abubuwa da ba za a rasa ba. Akwai hanjin kiyashi buhu 5 da za a kawo. To kaga akwai kuɗi mai yawa a cikin wannan aikin. Aiki akwai kashe kuɗi.
Ai boka, kakka damu, dai maganan kuɗi ne. Wato contract ne nake ni za a bani na naira miliyan 30. Kuma in dai aka yi faru, na ma alƙawarin kashi 30 a ciki.
Kuma uba, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Ka da Allah,